Daga wannan rana kullum Gimbiya Lasmin sai ta shiga ɗakin baƙo sau uku, kuma a gaban idanunta Hizira ke kula da baƙon tana yi masa magani. Sai da aka kwana 4 cikin wannan hali, amma baƙon ko buɗe idanunsa bai yi ba, bare ya motsa hannunsa ko ƙafafunsa. Ta hanyar da Hizira ke ganewa cewa yana da rai, sai ta kara hancinta a daidai nasa sannan take jin alamun numfashinsa. A daren kwana na 4 ne da magariba, bayan Hizira ta gama yi wa mara lafiyar magani, sai Gimbiya Lasmin ta riga ta fita daga cikin ɗakin. A ƙa'ida kullum da magariba kafin Hizira ta fice daga ɗakin sai ta lulluɓe baƙon da mayafi iya ƙirjinsa, amma a wannan rana sai ta manta ba ta lulluɓe shi ba. Har ta kai bakin ƙofa ta sa ƙafarta guda waje, sai kawai ta ji kamar an yi motsi a cikin ɗakin. Cikin mamaki Hizira ta waigo ta dubi mara lafiyar, ta ga babu alamar shi ne ya yi motsin, yana kwance kamar gawa. Ta ƙare wa ɗakin kallo tsaf, gabar da yamma, kudu da arewa, ba ta ga wani abu mai rai ba. Kawai sai ta sake juyowa da nufin ta fice, ta janyo ƙofar ɗakin ta rufe. Ba zato ba tsammani sai ta ji mara lafiyar ya yi tari. Cikin tsananin farin ciki ta ruga da baya gare shi, ta je kansa ta tsaya. Nan take mara lafiyar ya buɗe idanunsa, suka dubi juna har ya yi mata wani irin kallo mai kama da na tsoro. Sannan ya dubi kowace kusurwa ta ɗakin sai ya rufe idanunsa, bai sake motsawa ba bare ya sake buɗe idanunsa. Ko daga nan haka sai Hizira ta yi murmushi domin ta fahimci cewa lafiya ta fara samuwa. A sannan ne ta lura da cewa ta manta bata lulluɓe shi ba. Nan take ta janyo mayafin ta lulluɓe shi iya ƙirji kamar yadda ta saba, sannan ta sumbaci goshinsa ta fice daga cikin ɗakin. Zuciyarta cike da mamaki bisa dalilin da yasa take matuƙar farin ciki bisa ganin mara lafiyar ya fara samun sauƙi. Hizira ta bai kanta amsa a cikin zuciyarta ta ce, haƙiƙa na fuskanci cewa na shaƙu da wannan baƙo a cikin kwana huɗun nan rak da nake jinyarsa. Wataƙila ko don ya kasance kyakkyawa ne, domin ko Yarima Zamir bai fi shi kyau ba. Haka dai Hizira ta fice daga cikin gidan sarautar tana ta wannan zancen zuci. Daga wannan rana kullum sai mara lafiyar ya buɗe idanunsa sau ɗaya da magariba ya yi arba da mai jinyarsa wato Hizira, kuma wani ikon Allah bai taɓa buɗe idanunsa ba a gaban Gimbiya Lasmin sai bayan ta fita. Haka kuma yakan motsa ƙafarsa da hannunsa sau ɗaiɗai a kullum. Sarki Mushilik yana shigowa ɗakin mara lafiyar ya duba shi kuma ya tambayi Gimbiya Lasmin ko ana samun ci gaba, sai ta ce da shi sauƙi take gani. Raunin da ke jikinsa sakamakon kibiyar da ta soke shi ramin na cikewa. A ranar kwana na 7 ne fadar Sarki Mushilik ta cika da jarumai na ƙasar, zaratan samari masu taƙama da sadaukantaka, arziki da tsafi, amma a gaba ɗayansu babu kamar Haslim da Waziri Sharbul, domin duk ya fi su sadaukantaka kuma babu mai arzikin mahaifinsa. Wato a wannan rana mutane sun zo daga dukkanin birane ƙasar don ganin samarin da za su yi wannan gagarumar tafiya zuwa birnin Sharas don shiga gasar neman auren Gimbiya Shulaira. Don haka duk inda mutum ya duba ba abin da zai gani face kawunan bil'adama rututu, babu masakar tsinke. Gashi dai jama'a sun gama taruwa, amma har tsawon ɗan lokaci sarki bai fito ba, bare ya gabatar da jawabin taro, al'amarin da ya janyo mutane suka ƙagu da jiran sarki kenan. Ashe Sarki Mushilik tsananin takaici ne ya hana shi fitowa, saboda ga dama ta samu wacce yake son ya ɗora Yarima Zamir a kai, amma babu ikon amfani da damar. Bisa wannan dalili ne Sarki Mushilik ya zauna cikin turakarsa ya yi takumi yana zubar da hawayen baƙin ciki. Yana cikin wannan hali ne kawai ya ji motsin tafiya an shigo cikin turakar tasa. Cikin mamaki Sarki Mushilik ya ɗago kai don ganin wanda ke shigowa, ba wani ba ne face Yarima Zamir. Ko da ganinsa sai sarki ya yi sauri ya goge hawayensa, ya miƙe tsaye, ya tare shi, ya riƙe kafaɗunsa ya ce, Ya kai ɗana, menene ya kawo ka har nan cikin turakata? A iya sanina baka taɓa shigowa cikin turakata ba sai yau. Ko da jin wannan tambaya, sai Yarima Zamir ya yi ajiyar zuciya ya ce, ya kai abbana, na zo ne na ji dalilin da ya sa ka ƙi fita fada, alhalin jama'a na can suna jiranka. Yayin da sarki ya ji wannan tambaya, sai idanunsa suka ciko da ƙwalla har hawaye ya zubo masa, sannan ya ce, ya kai ɗana, ka yi sani cewa ba komai ne ya sa na kasa fita ba face takaicin da babu kai a cikin wannan tafiyar da za a yi. Ka tuna cewa kai ne ɗana wanda ya kamata ya gaje ni, amma saboda rauninka na jarumtaka da rashin kulawarka akan harkokin mulki ka rasa wannan dama, har ma mutane suna zunɗanka a ko'ina. Ko da gama rufe bakinsa, sai Mushilik suka ji an ce, tabbas Yarima Zamir zai shiga wannan gasa. Ko da jin haka, cikin sauri suka waiga bakin ƙofa, ba kowa ba ne mai wannan magana ba face wannan marar lafiyar. Marubucin littafin ya ce mu haɗu a Tarwatsa Maza littafi na uku don jin ci gaban wannan labari. Daga ni mai ɗebe muku kewa kuma masoyinku ɗan uwanku Najib Ishaq nake cewa masu raro, da fatan wannan littafi ya ƙayatar da ku. Mu haɗu a littafi na uku don jin ci gaban wannan labarin.
Domin samun wasu littattafan, za ku iya samuna ta wannan namban 08065966036. Sai an jima, bisalam.